Ni ai ban taɓa zaton ci a wai haka dama 'yan uwa suke. Ina ƙaunar 'yan uwana duk talaucin su, duk mutuncin su, duk kimar su, duk wulakantar su, ina ƙaunar su. Bare ma ni kaf a 'yan uwana ba wanda wulakantacce, ko uwa ko uba, babu wanda ya taɓa tafiya ya bar min abin magana, sai dai ko ni nan gaba 'ya'yana su ce na ban musu, amma ni dai babu wanda ibar min. Dan haka babu wani ɗan bariki ko karuwa ko ɗan daudin da zai zauna, ko wani cikakken namiji, ko wani ɗan fim, ko wani ɗan TikTok da zai zauna ya min, babu shi. Babu wanda ya taɓa min wata alfarma ta ɓangaren sana'a. Tashi ka nemi kaza, mutsiyata tsinannu. Ashe babu abin da ikai ka zauna da ƴan uwanka a duniya daɗi, babu shi. Kowanne daga wanda zaka ga bai zauna da iyayensa lafiya ba, sai wanda zaka ga bai riƙe mutuncin rayuwarsa, sai wanda zaka ga bai yadda da ubangijinsa ba bare ya bauta masa, sai wanda haka kowane tsinanne yake. Shi yasa sai in kwana nawa a cikin gidan ubana, a cikin gidan ubana nake, ba ma karɓa mu ko wutan NEPA ba mu da ita, bare a kwankwasa mana a ce mu ba da kuɗin bil, mu ba da kuɗin NEPA, ba mu bayar ba. Na ummace in ta zama a gida ni tun da mahaifiyata ta rasu na gane ƴan uwana ma ai sun fi kowa ma muhimmanci a rayuwata. Ai ni da ƴan bariki ne suke sai su dinga nuna wani ƴan bariki suna nuna ai ba ka da ɗan uwa, ai ɗan uwanka ko giya yake sha shine ɗan uwanka, babu wanda ya fi ɗan uwana. Duk karuwa ko ɗan daurin da ya isa ke, ko namiji ko cikakken mace da ta take ta shiga tabgata, na ci tsinin gindin uwarta. Wannan zagin na yi shi kuma wallahi ba zan sauke ba. Kan wanda ya kira ni ice in sauke, ba zan sauke ba. Kawai na faɗa ne, zan iya wata ɗaya cir a cikin ɗaki na babu abin da na rasa. Duk abin da aka rafa a cikin gidanmu za a kwankwasa, ko da kashi ne za a ce min gana wani ma. Kawo ai na gode Allah. Ƴan uwanka su ne ƴan uwanka. Kar ka ɗebi wasu ƴan bariki ka zama maka ƴan uwanka har ka manta da rayuwar iyayenka ka faɗa kanta ƴan bariki. Ka more ra'a ƴan bariki sama da iyayenka, saboda na gano ƴan bariki ba a yi musu alkunya. To duk wanda ya min sai na ci durin uwarsa, kowaye shi, duk girmansa duk kimarsa. Ba ruwana ni da na yi da mahaukaciya ma, na yi da murja ma, bare na yi da murja ma. Murja fa babu kalar cin mutuncin da ba mu zana da ita ba, yanzu gashi na mun zo muna koran ganye. Shi yasa na riga na fita al'amarin yan bariki, ba dan barikin da zan ƙara zama in yi wa alkunya, dan uwarsa dan ubansa kowaye shi. Duk kuma wanda ya taba ni sai ya ji ni. Suna na Ashir Idris mai wushirya. Duk wanda ya ji ni, duk wanda ya taɓo ni sai ya ji ni. Kuma in ji wasu maganganu, in ji wa inda kuka dosa, mutsiyata tsinannu 'ya'yan bariki. Kawai daga taimako, taimako fa ne ni nawa a ciki, ba wani abu ba. Shi kenan sai ya zama masifa da bala'i. Taimako, mutsiyata tsinannu 'yan aiken bariki. Ko da kuke gani na kamar shashasha, ban san me nake yi ba, na san me nake yi, saboda ban riƙe wannan zamba da cikin amincin ba. Shi isa duka ma na kai nake ta wanda za ku ga ana ta cewa zan ga ƙarshe na, ga ƙarshe na, har yanzu ƙarshen ya ƙi. To ni ko yanzu na ga ƙarshe na ya zo min da kyau, kuma Ubangiji ya nuna muku ya zo muku, ya zo min da kyau din. Tuna duk wanda Allah ya shirye shi ai kuma shi kenan sai haƙuri. Tsinannu mutsiyata. Ina da shi baban da shi ba, kuma ina da masu yi min. Yau ko ban da ko sisi ina da ƴan uwana wallahi wa ina su yi min daga matsalar naira 1,000 zuwa miliyan 1 zuwa 2, wallahi sai sun mun, sai in ban tashi cikin matsalar ba to ba na ma cikin ta, Allah bai nuna ita ba. Shine kuke so ku ga ƙarshe na, matsiyata tsinannu. To ya rufa min asirin da wallahi tallahi rabin sa bai muku ba, kuma ba wai gori nake muku akan, kawai na gaya muku ne saboda ku ni na tsani zamba cikin aminci. Zamba, zamba macuta,